Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Manirat, ashe abin da ya faru kenan. To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Ni bana nan aida tuntuntuni na daɗe da zuwa jaje. Wannan al'amari da me ya kama ni yan nan. To ke kuwa na ce Manirat na san ta maji ƙarfi ce, ita ma da ƙarfi a jikinta. Ta garin ya ta saki jiki har wannan mutumin ya mata wannan dukan ajalin, dukan kawo kaga baki ɗaya ya kumbura mata setin idan ta. Ni Murja na ce to wannan abu dai na cikin gida ne, dole za mu zo jaje. Wallahi tallahi shi yasa na zo nake miki jaje. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah Ubangiji ya ƙara mana tsoron Allah a cikin zuciyarmu. Allah, mugun ji mugun gani, Allah ka kare mu, Allah ka ɗaukar da hankalinmu daga kan zinanni yan nan. Allah Ubangiji ya kiyaye mun ni. Wannan abu bai yi daɗin ji ba gaskiya, ya lahanta ki da yawa, duk ya kumbura miki ko ina. To da aka yi maganar taimako, nayi ta yanda zan samu namba akawun namba, ni ma in dan tura ko 10,000 ce ko wani abu. To abin ne ya samu cikin gida hajiya da na gane mini wannan al'amari, wannan duka fa kisan kai aka yi. Idan da ba a niyyar kisan kai ba, ba za a yi mata irin wannan dukan ba wallahi. Ta da ku ai ko namijin jaki aka yi wannan dukan, iya abin da mutum zai ji. To Allah ya kiyaye gaba. Kai, wa yake kira? Mai gidan ne? Hello, ya kake? Ina wuni? Oke, ka dawo gida ka tarar bana nan, na tafi jaje, ka gani nan a gurin dubi. Wallahi dubi wata ce da take social media, ana zumunci dai haka, ana dan gaggaisa, ana live. Shine in gaya maka saurayin ta ya mata dukan mutuwa. To dama na balle ta ina ajiye maka a nan kan dining table, idan ka dawo ka duba ka gani. Na gaya maka daman na ce na tafi gidan dubi, ko ka zo ka tarar bana nan, ina gidan dubi, na je jaje. Wallahi ba makami ya sa ba, ba adda ba ce ba. Au, ashe kaga posting din, ba makami ba ne ba, ba gora ba ce, hannu ne. Namiji ne mai sassaƙan marke, ya saba da saƙon marke. Ya saba da noma, ya sani wallahi. Sorry, ina waya da kai na yanke. Ya saba da jijjigo irin manya-manyan marken nan da irin wannan ƙarshen ƙarshen me ake ce mata tikadi, ya iya jijjigo su irin su ne. To in ba mai irin wannan hannun ba, mai gida, waye zai wa mutum irin wannan dukan na rasuwa, dukan a kawuka? Allah Ubangiji ya kiyaye. Ni zan tashi in tafi. Hajiya Munirat, Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, sai a kiyaye da rayuwa dai. Kun ga yanda hali ya gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wallahi tallahi tunda na ganki a cikin wannan halin na ni asu namiji ya miki wannan dukan wannan zi'ati din, tun daga nan in gaya miki na share da ba mutane sai mun za su yi ta cewa mu za a yi mun kwatancen gidanku, in ci a gidan uwarwa can ka nutsa. Idan na fito yawo ma haɗu mu gaisa, hello hello daga sama. Idan ka matsi, idan kana so na ka zo gurin iyaye na ku yi magana kai da iyaye na, su ɗauke ka su baka ni mu je a ajiye ma a gida. Amma batun kwalta a titi ka kama ɗaki in zo in zaune maka a ciki, ko kuma ni in je in kama in je in zaune maka a ciki mu dinga zaman tazubar ballamunta ba, dan wata ran za ka yi min dukan adali, saboda kana ganin zama ne ba na daraja ba, zama ne ba na alkhairi ba. To Allah ya kiyaye.